الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A yan uwa musulmi masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Madinawa TV, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannun mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muka kira da nasiha zuwa ga Tijjanawa 'yan faira. Hakika wannan shiri namu bai gushe ba yana gayyato mana wannan babban sharifi wanda shine yake ƙara mana taudihi cikin abin da zai amfane mu cikin wannan ɗariƙa. Wannan ko ba bako bane a gurinku, Saidi Sharif ne, Saidi Sharif Muhammad Saidi Sharif Ɗanlami Mai Kwano radiyallahu anhu, shi muke tare da shi wannan satin ma. Saidi Sharif, sai aiwa masu kallon mu
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Sharif, a wancan karo mun tsaya a sharaɗi na biyar wanda yake ƙara jaddada cewa wato dawwama akan san Shehu Tijjani ba da yankewa ba har zuwa mutuwa.
bilan kiɗa'in ilal mamati,
To mun ka tattauna mana abubuwa da yawa wanda zai ƙara mana fa'idar mu gane ma me ake nufi da san Shehu Tijjani, wanda ka haɗo mana da abubuwa da yawa. To na yi wa masu kallon mu alkawarin cewa in mun zo za mu ɗora akan wancan wato bayanai da kai mana. To da na zo sai na ga wato sauran shuruɗan waɗanda suke su ne cikamakin wato shuruɗin suhba, kamar yadda akwai shuruɗu sihhatu talqini, mun gama shi. Wannan shine shuruɗu suhba. To za mu karanta su gaba ɗaya insha Allah, kuma sai mu yi wato sai a yi mana bayani. Wannan a sharaɗi na shida yana cewa Allah yazduru minhu sabbun wala bugudun wala adawatun fi janibi shaykhi radiyallahu anhu. Wannan shine wato sharaɗi na shida. Sharaɗi na bakwai shine al-i'tiqadu fi shaykhi radiyallahu anhu wa tasdiqihi fi jami'i aqwalihi fa innaha mutabiqatun lil kitabi was sunnah. Na takwas shine as-salamatu min al-intiqadi ala shaykhi. To Sharif, waɗannan su ne sharuɗan wato ingancin zama sahaban Shehu Tijjani.
Sai mutum ya cika wannan ya zama sahabi.
yawwa Na'am.
Kuma da kace sahabi, mutane za su ta mamakin wasu abubuwa.
na'am, Na'am.
Mamakin za su yi domin in an ce sahabi, aboki, yanzu kamar da muka yi mu'asara da kai, muka yi zamani, gani ga kai, shine sahabi. In yayi nisa ba sahabi ba.
Na'am, na'am.
To Shehu Tijjani shi aikinsa da kuma wirasarsa wata iri ce manzo Allah ya gada masa. Kamar da aka sani, manzo Allah shine cikamakin annabawa, ya kulle ƙofar annabta. Shehu ya buɗe kuma ƙofar wilaya. To manzo Allah, amma wilayatul khassa.
Na'am.
To manzo Allah, Shehu Tijjani shine kuma cikamaki na wilaya ta amma.
Na'am.
To a wajen suhubantakan nan sai aka samu wani bambanci. Shi manzo Allah sahabbansa wanda suka yi zamani da shi suka gan shi, kuma suka yi imani da shi.
na'am, Na'am.
Dan ko mutum ya yi zamani da shi ya gan shi bai imani da shi ba, sunansa kafiri ko munafiki.
Na'am. Kuma wa mata ala zalika.
Wa mata ala zalika, yawa, mata ala zalika.
Man amana bihi.
Yawa.
Man laqiyahu
wa amana bihi wa mata ala zalika. Wannan sharɗin guda uku su ne. Sai wanda ya gamu da shi, ya yi imani da shi, kuma ya mutu akan wannan imani, domin akwai wanda suka yarda.
Akwai waɗanda suka yarda.
Suna da yawa.
Haka za.
To saboda haka kaga wannan sharɗin na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To Shehu Tijjani kuma shi suba sai ta kasu kashi wani irin abu. Wanda ya zamani da shi sahabinsa ne. To wanda ya zamani da wanda ya zamani ai mutasala zuwa yanzu, in yana kan wannan gwadaban, tunda ba su ban taka bacin ta manzo Allah, waccan wata irin khasa ce mai ƙarfi.
Haka za, haka za.
To amma wani ai bata kai ta ba.
Bata kai ta ba.
Yawwa, wannan
Lallai mutane ya kamata su san ma'anar suhuba din ma da ake cewa ashabuka
ashabu ashabi. Yawwa, yanzu kaga ai manzo Allah ya ga Shehu Tijjani ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, wa talamizatuka talamizati.
Na'am.
To sai mutane su ɗauka an ce sabon Shehu Tijjani fa sabon manzo Allah ne wancan. A'a.
Na'am.
Ba haka shi manzo Allah ke nufi ba, haka Shehu Tijjani faɗa yake nufi ba.
Na'am.
Sabon wancan manzo Allah wancan ai originoni ne su wannan, wato ai matsayin su ya wuce annabawa ma.
Wane mutum? Shi Shehu Tijjani ma ya faɗa ai da kansa.
Yawwa.
Ka ɗayar kaɗatin.
Yawwa.
Ma Dubai bin Yawwa, Yawwa.
Na milati, yawwa. Ai kaga wata magana ma ya faɗa. Kai, Shehu Tijjani Allah saka mu da alkhairi.
Radiyallahu anhu, amin.
Saboda saddan lizari'ati da aka mata tambaya akan makamin sahabban manzo Allah.
Na'am.
Sai ya ce dukkan kudubi na duniya baki ɗayansa.
Na'am.
Wato ƙarshen matsayinsa a wajen Allah wanda shi yake alfahari ya kai wani matsayin. Wani matsayi ne Sharif?
Yana ganin manzo Allah kuru. Yau a ce ga mutum yana ganin manzo Allah kuru kuru a yau, ai ƙarshen matsayi kenan.
Kwarai ƙwarai.
To sabon manzo Allah shine bidayar martabar su.
La ilaha illallah.
Ka gano maganar?
Haka haka, tunda su gashi.
Su gashi ko barka ji abu da biyu.
La ilaha illallah.
Su jikin suke gani, wannan ɗan da ya muƙasatin wanda shine ake bugawar ake magana a kansa.
La ilaha illallah.
Wannan yanzu ku ba wancan jiki yake gani ba, Ruhi yake gani da wani sirri da wani abu.
Wancan yake gani. Kwarai ƙwarai, la ilaha.
Ashe wayancan su matsayinsu, ƙaramar yarinya a cikin su shekara 5 wata ga annabi ta yi imani ta bi shi, to ita ba tana ganin sa ko da yaushe, za ta fi unguwa ma ta biyo ta gan shi a ƙofar gida.
Kwarai da gaske.
Yanzu ku sai mutum yayi salatin annabi, yayi salatul fati, ya karanta dala'ilu, ya karanta kaza, qur'ani ba da ya samu safa'i, sannan ya kai yana ganin annabi dan saka haka biyu.
Haka haka haka.
Ko a mafarki.
A ɗauke mai.
A ce kaga ba irin wata suban bace.
Ba na wasa ba.
Ba irin wata suban bace. Dan sabon annabi ya Sharif, magana ta da nauyi amma haka take. Sabon annabi matsayinsu wato kamar annabawa ne.
Na'am na'am.
Ko mu ce matsayinsu irin su da suka annabi ya wuce martabobin annaba, domin ba annaba ba ne su.
Na'am na'am.
Amma sai Allah musu wata daraja.
Maziya ce la taqtadil afdaliyya.
Maziya, yawa Maziya, Allah saka mana A ce fifiko, a cewa da ba daraja suka fi su ba, a Maziya ce, domin annabawa da mursalai ai wani mutum 1000 aka bashi ya kira wani mutum 100 wani, to su ka saba annabi wasu ba su adadin su ba.
Ba ta kayyade fifiko. maziya ce. Ba sani ba.
Mutane suka shiratar.
Ba sani.
Da haka a gane matsayin na annabi ne suka samu. Maulana Shehu Ibrahim Allah na kara masa rana cewa alaihi salatu lahi summa salamuhu wa alin wa ashabin alau bi ulahu.
La ilaha illallah.
Da alayen da sahabban sun ɗaukaka ne saboda ɗaukakar manzon Allah. Da haka aka cika sharifi girmansa kaza ko sabi girmansa kaza, a ba shi zaka duba ba. Walim la wa izul abdi izu malikihi. Mai gidan ne.
Mai gidan ne.
Mai gidan ne alaji, eh, mai gidan ne. Saboda haka a girman na masu gidan na mai gidan ne.
Haka.
Da haka sabon Shehu Tijani sabon sa ne har izuwa yanzu sunan sahabbai. To amma kuma su ma ko martabobi guda uku ne: akwai sahabbai amma, akwai khasawa, akwai khasatul akhas, akwai khasul akhas. Haka su ma suke da martabobi. Eh, haka suke. Da haka sabon Shehu Tijani ya su ba ta Shehu Tijani sai ka cika wannan sharaɗan.
Wannan sharaɗi.
In ka cika su, to su ba ta samu. Shine dawwama san shehu.
A farko.
Kamar yadda ka faɗa ɗin nan, sahabi na manzo Allah ba zai cika sahabi ba sai ya ga annabi, sai ya imani annabi, kuma ya mutu akan imanin.
Haka.
To a nan ma Shehu Tijani ya isti'ara a wannan mutumin da zai zama sahabinsa sai ya gan shi, sai ya so shi, sannan kuma sai ya mutu akan son shehun, ba kawai kuma daga baya ya zama ɗan iska ba. Ka gane?
Na'am.
Shine suhuba. Sannan kuma gaskata dukkan aqwalu shekh.
Na'am, kamar yadda ya kawo a gaba.
Yawwa, Yawwa.
To yanzu mu fara da wannan na shidan.
Na'am.
Allah ya zuru minhu sabbun wala bugdun wala adawatun fi janibi shaykh radiyallahu anhu.
To wata na ta mai Maulana Shehu Abdulrazak Nijar radiyallahu ta'ala ala jidda masa rahama.
Na'am.
Na ce matsaloli sun yi wa na muridai, ina so ka yi mana wani littafi da zai baibance muridi, ya bambance mana muridi ya kamata yi.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce ku huta da hankalin kana da wani littafi na yi, ina maka alƙawari zan baka shi.
La ilaha.
Sunan littafin Annajatu min al-fukhukh fi ihtirami shuyukh.
La ilaha. La ilaha illallah.
Tsira daga tarkuna, tarko a cikin gidan mashehu ne. To wannan akan wannan shar'i na shida ya kai.
Na'am.
Domin muridai suna cikin musiba wata iri wanda shehun ma ba ɗauke shi kowa ba.
Haka za.
Bar maka misali Sharif, wannan maganar wallahi na san mutane da yawa sai sun zage ni masu akai da zan faɗa.
Na'am.
Amma tun da gaskiya Bai dame ni ba.
Ai ta gaskiya ce. A ƙwarai da gaske.
Domin ka san matsalar da muke ciki yanzu, waɗanda suke da'awa su 'yan faira ne. Ka fahimci magana ta?
Na gane ka.
Ba 'yan faira ba.
Eh, da'awa.
Ba 'yan faira ba.
Eh, da'awa.
Dan shi ɗan faira yana nan akan yadda aka aje shi, mutumin kirki.
Habba malam.
To masu da'awa faira, ka san Shehu Tijjani ba su ɗauke shi kawai ba yanzu.
Na'am. Haka haka za.
Wannan shine musibar.
Haka za.
Ɗariƙa na ba ta Shehu Ibrahim ba ce.
Wallahi ta Shehu Tijjani ce.
Shehu Ibrahim muridi ne na Shehu Tijjani.
Haka za. Haka.
Almajirin Shehu Tijjani shi.
Haka za. Har ta kai a gadon asibiti wakatin ƙarshe na a mai ta
'Yan mintuna kaɗan ya ce a min tajdidi saboda ɗariƙa ta da sharɗai na zahiri da na baɗini.
La ilaha.
Ban sani ba ko na saba daga cikin nasu mutu ba Tijjani.
La ilaha illallah. Idan a haka Shehu Ibrahim yake, to ina kuma ga wani?
Gausi ne fa da kansa. Wala duk wanda ba shi ban to ya ta kansa kuma.
La ilaha illallah.
Sharif, na gaya maka wata magana tana taya min da hankali, na taɓa faɗar ta a wannan shiri namu. A cikin Tabsiratul Anam, a cikin muqaddima shi yake magana cewa wal Allah hazi dariqati qatamat.
Haka za. Haka za.
Hasa dariqa qad tabat wanda rasat asaruha wallahu a'lamu bi akhbariha.
Haka za. Allahu a'lam bi akhbariha.
Dan Allah sharif.
Ko shirin da ya gabata ka faɗi wannan shirin.
Wannan musiba ce ba karama ba. Shehu Ibrahim na cewa shi ba
Wato mutane auna abin ya kamata yan uwa mu ji Shehu Ibrahim da kansa wanda ya san ciki da waje.
a ƙauna harkar shi ne fa in dai ka da shehun kake bi, to ga abin da ya faɗa.
Eh,
Yace shi fa yana tare ma ɗariƙa fa ta cika.
to me yasa kuma ya faɗi wannan? Shine abin duba.
Saboda matsaloli da irin yadda tsarin yake ba a bi. Shi ko sharaɗi in aka sama sharaɗi baka bi sharaɗi ba to abin ba zai cika ba. Komai sai da sharaɗi.
Ba zai cika ba, zai cika ba.
Sai da sharaɗi, in babu sharaɗi ba zai yi ba.
La ilaha illallah.
To shi Shehu Ibrahim ya duba. Saboda akwai musiba da yawa, ba ƙananan musiba ba a cikin mutane.
Lallai akwai wasu 'yan tsirari da ba su damu da Shehu Tijjani ba.
Ba su samu da Shehu Tijjani ba.
Gani suke kamar za a iya hucewa.
Ba ma sa maganar sa. Ba ma sa maganar sa kwata ba su ɗauke shi komai ba cikin tsari.
Lallai ba
Shi ko ɗariƙarsa fa tashi ce. Ba ta Shehu Ibrahim ba ne.
ƙwarai da gaske. Wa'annan ba sa cikin koyarwar Shehu.
Shehu Ibrahim almajirin Shehu Tijjani, khalifa Shehu Tijjani, kuma kullum magana sa nasiyarsa nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku dariqatat Tijjani.
Haka za.
Kullum nasiyarsa a riƙe dariƙar Shehu Tijjani.
Haka za. Dariqi makhdil fadli
Wadarwani usisa bis sunnati wal furqani.
Shikenan lissafi ya
Yace falastat fi akhdhi dariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tusluhu.
tarba tuslihu. Shikenan. La ilaha illallah.
Ya gabo na sharif. Shehu Ibrahim dai Shehu ake so, to ga abin da ya faɗa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ya kamata a tsaya a bi, ya kamata a tsaya kiyaye shari'a.
La ilaha. Gaskiya
To don haka kar mutum ya ɗauka kawai don ya shiga ɗariƙa kuma sai a ji labarin Shehu Tijjani yana ganin jikokinsa ma garu zalika wasu da suka shafe shi ma a'a, nan ba magana ma Shehu ake ba, magana ake kar ka janibin Shehu kar ka zage su, kar kuma ka yi musu adawa.
Jani.
Ma'ana ƴaƴan Shehu da kuma halifofin Shehu.
Haka za. Shine ma'anar janibu.
Ƴaƴan Shehu shine janibu, halifofinsa ai shine wa Allah waris misal zalik.
Na'am. Haka za, haka za. Haka za, haka za.
Sau haka janibinsa, halifofinsa da kuma musamman bilasiya ma kuma abu na unsa.
Haka za, haka za.
Dan wani zo mu tambaya.
Na'am.
Na ce to ai wannan tambayar abin da kai min wato baka fahimci ma ɗariƙa ba ne.
Na'am.
Saboda haka yi tambaya mu akan gidan Shehu Tijjani da 'ya'yan Shehu Tijjani ba kamar yana gan ɗariƙa ma kamar ta Shehu Ibrahim. Ce masa a'a. Ɗariƙa ta Shehu Tijjani ce. Ɗariƙa ta Shehu Tijjani ce, manzala ne bashi.
Haka za.
Duk wanda ke ɗariƙa almajirin Shehu Tijjani.
Haka za.
Da haka Shehu Ibrahim almajirin Shehu Tijjani.
Bai taɓa tsallaka nan ba.
Bai taɓa tsallaka nan ba.
Iz annani khalifatu Tijani.
Khalifatu Tijjani.
Sharaɗin kenan.
Shirin kenan.
Mawhibatan min Ahmad al-Adni.
Kuma kullun Shehu Ibrahim da yake Shehu Ibrahim ya kai yadda ya haka muke bin nasa.
Radiyallahu anhu. Ya ba mala.
In ya faɗa magana ya faɗa magana matsayin ya faɗa sai ka ji da kansa kuma in ya fana ya fana sai ya baƙa.
Sai kuma ya sako.
Ka ji dubaiti ya faɗa. Faqad alimal aqwam anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya. Duk in ka ji Shehu Ibrahim ya ce aqwam a diwani da wali yake nufi.
Na'am. Waliyai haka.
Duk wani wali a duniya ya san ni khadimin manzon Allah ne.
La ilaha illallah.
Kuma saduwa da manzon Allah yau wallahi sai an biyo ta nan.
La ilaha illallah.
In ba bai wallahi ba za a je ba.
La ilaha illallah.
Barka ji da yake wali ne sai ya baka saboda ya san Allah.
Eh.
Shi bawan Allah ne, Abdullahi ne.
Ya san Allah. Haba mala.
Sai ya ce a baitin gaba famalli bi waslil lil habibi wa laitani ujawiruhu fi halatayhi tamanniya.
Haba mala. La ilaha. Tabani.
Da Allah wa ya zai lamunce mun ga manzon Allah kai da kace sai mu bayanati da haka nake son sa Sharif.
Sahibul faida. Sahibul faida. Sahibul faida. Eh mana haba.
A tsaye yake akan manzon Allah.
Muna son Shehu wallahi.
Muna son Shehu.
Wallahi alazim.
Saraka Shehu Sharif lalle mutum sai ya kiyaye kare adawa ga janibin Shehu.
Na'am.
Kare adawa kuma ga halifofin Shehu. To sai ka ce mun janibin Shehu ayan Shehu suwaye?
Na'am. Na'am.
Duk sharifin duniya ɗin Shehu Tijani.
Haka za. Wannan matsala ce da muke ciki.
Da zarar ka ga wani sharifi ya ɓata maka na jin haushinsa, to ka san fa daga sama ka ɗauko annabi kake jin haushi baki ɗaya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To ku da ka taɓa annabi ku Shehu Tijani da ma tuni ka taka shi ka wuce.
Sharif, na taɓa wata magana na ce ‘yan uwanmu a Tijjaniya ku sun fahimci yadda Tijjaniya take da sharifi.
Yo ai shine matsalar. Shi yasa kullum muke so mu fita da su.
Akan sharifi ɗaya sai a yi masalbu.
La ilaha illallah Muhammadu Sharif.
Wai yanzu wata magana ce Sharif ta fito aka ji ana duk nasabar mutum ba jin kunyar annabi.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk nasabar mutum kowa duk kaza.
Inna lillahi wa inna.
Na ce to ai in ba a jin kunyar kowa a ji ta Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
To albishirinka, albishirinka, bari ga mana abu. Duk mai faɗa wannan maganar ba almajin Shehu Ibrahim ba ne. Baya koyar shi da haka ci ba dan faira ba ne, dan fairan fairan ne.
Na'am.
Barka ji. Mu koma ta Bisratul Anam.
Na'am.
Shehu ai yayi magana akan nasaba.
Na'am.
Amma da ya sai ce Allahumma illa iza ka intisab ila bi rasulullah ila sanar rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha.
Da ya faɗi nasaba ba ta amfani, kaza bai amfani ce sai dai in nasaba manzo sai dai nasaba ta dangana manzo Allah ce to wannan kuma ita wannan sai ka hadisi manzo Allah ce kullu hasabin wa nasabin yanqadi yawm al-qiyamati illa hasabi wa nasbi aw bi sababi.
La ilaha illa. Eh. Eh. Allahumma illa. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha.
Shehu da kansa
Sahibul faida. Sahibul faida bai taɓa tsallaka sharaɗi ba.
ba zai tsallaka bayana sai na gina bin annabi sau da kafa.
Yo Allah. La ilaha illallah.
Dan haka ya kawo hujja ya ce to nan fa sharifai sharifi ne kawai za a daga kafa.
La ilaha illallah.
Shi ma kuma to muna masa nasiha to ya zama irin ka.
La ilaha, astaghfirullah.
Sharif. Amma misali ne, ai gaskiya ɗaya ce.
Haka za, haka za.
Sau haka sharifi ya tsaya, barin gama sharif a cikin wannan ya kamata mu dan wannan gawanar.
Na'am.
Yana da muhimmanci.
Na'am.
Dan akwai sharifa da ba su ba san kansu ba.
Haka za, haka za.
Suke bari ana cin mutuncinsu su jawo a halaka.
Haka za. Haka za.
Su ko sharifai kakansu an aiko shi ne wa mara sallaka illa rahmatul alamin.
Illa rahmatan lil alamin.
Yawwa.
Haka za.
To don haka a cikin wannan kisa sai Shehu Ibrahim ya kawo ta isa, ya ce akwai wani sharifi mai daraja ya fi kowa kusanci da Sayyidina Ali, Allah ya kara masa da alaihi salatu wasalam a wannan zamanin.
Na'am.
To amma ya kasance yana shan giya, yana kaza, duk yana wani yana yi.
Na'am.
Amma wani abu bai kore masa nasaba ba.
Bai ko ai ba, ai wannan ba siya ake yi ba.
Barkaji.
Na'am.
Kai Shehu Ibrahim guni ne.
Haba.
Yayi bulala biyu a lokaci ɗaya.
A lokaci ɗaya.
Allah ka saka mu Shehu Ibrahim da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Yace sai ga wani kuma shehi mai daraja, mai mutane ya fito zai tafi masallaci, muridi ana bin sa ta zikiri la ilaha illallah, ya fito.
Na'am.
Sai ga wani sharifin ya fito shi kada tangadi, sai hango wani shehin, sai zuciya ta kama shi, yadda ba zai kama shi aka ture shi.
Shi sharifi sai harzuka.
Sai harzuka.
Ya ga ba a biyo shi ba, an biyo
An biyo wani, an biyo da ƙarfin tsiya sai da kai cikula shehin.
Na'am.
Da ya tsaya ya fara gaya shi magana, ya kafiri ɗan kafiri, ya kaza, ya faɗa masa gudu masu ciwo.
La ilaha.
Muridi aka yi haka za a dake, sai shehin ya ce kai, ku kiyaye kanku, wallahi abun kan annabi zai koma.
La ilaha. La ilaha illallah.
Kaji kaga wato a duk halin da wannan sharifi yake ciki, wannan shehin almajirin Shehu Ibrahim inda ana nan ma yanzu irin ɗabi'a Shehu ke bi, a kiyaye annabi, ku kiyaye shi,
La ilaha illallah. Eh. Eh, ai ƙwarai da gaske. Ai ƙwarai da gaske. A kiyaye annabi a dukkanin lamari na iyalan gidansa.
ku kiyaye shi, ce wallahi ku kiyaye shi.
La ilaha illallah.
To amma sai ya gaskata sharifin, sai ta sharif ya ce wallahi duk abin da ka faɗa haka ne, domin sharif ta yi ana girmama ka, ana wulaƙanta ni, ana kaza, duk abin da ka faɗa gaskiya ne.
La ilaha. Haka.
Sai ce kuskure aka samu, rigar babana na cire na jefar ta tsiya da kafirci, na ɗauki ta babanka na sa, kai kuma ka ɗauki ta babana kasa, shi yasa mutane suka ta kai ɗan babana ne, ni kuma ɗan babanka ne, ɗauka kai na sharifin, wani abin da ake mun kai cancanta awa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha. La ilaha illallah. Kai ya cancanta awa da ka sa rigar.
To da haka ashe sharifi da ya sa rigar, to ko ya fi wanda ya sa rigar.
Haka za, haka haka za, haka za, haka.
Rigar gidan ku ce kasa, sai ka wanda ya iya sa. Da haka kamata yi sharifai san kansu, kaga shi ya ga sharifai san kansu, ya kuma gaya wa muridai kar fa su ga sharifi duk halin da yake ciki su taba shi, abin kan annabi zai koma.
Haka. Kuma sexy la ilaha illallah. Sahibul faida.
Kan Shehu Ibrahim.
Yan uwa ku ji yadda Shehu Ibrahim yake. Yan uwa, la ilaha illallah.
Saka wala wajibi duk batijani ya girmama sharifi, kai ba sharifi ba shi abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce mu'azziman li'aliha jami'an la siyaman khasatu kum mudiya balantana khasawa, su a khasawa ciki, khasawa ciki a ce ga shehunai manya-manya mukaddamai, to ina kuma ga sharifai a ciki suka shiga ɗariƙar Shehu Tijjani suka zama mukaddamai a ciki, su ne ƙololuwa kuma.
Subhanallah. Subhanallah.
Da haka wannan akwai haɗari a ciki. Muridai sai da gaske mutum bai wasa ba sai ba ɗariƙar.
Na'am.
Ka ji Shehu Ibrahim, ka ji Shehu Ibrahim yana gadan da zai wa fati, ya ce an mun tajdidi ban sani ba ko na saba sharaɗi a cikin don
Haka za kuma bai sani ba. Kada sharaɗi. To in haka yake akan haƙƙin Shehu sai akan wa kuma zai huce?
sai babu babu
Wannan Shehu karatu ya ba mu dan mu yayi, shi ya san bai saba sharaɗi ba.
karatu ya ba dan mu yayi, a ya san bai saba ba, dan mu yayi.
Tunda Shehu Tijjani ne ya ce za a samu ma'abocin faira cikin almajiransa kuma ta tabbata a hannunsa.
Ta bayyana kuma hannunsa. To kaga shi ya wuce, shi garanti ne, karatu ya mana.
Karatu ya ba mu. Na'am.
Ai da zaka ji Shehu Ibrahim ko addu'a yake a cikin diwani ya faɗa wani abu, ai mu yake addu'a, ai da mu yake, da mutanen zamanin sa ke ko mu almajiransa.
La ilaha illallah. Haka za. Yan uwa kun ji yadda sahibul faida yake. Lalle Sharif kai ma alsaka ma da alkhairi.
Allah saka mana sharif.
Eh Sharif, to a sharadi na gaba shine al-i'tiqadu fi shaykhi radiyallahu anhu wa tasdiqu fi jami'i aqwalihi fa inna mutabiqatun lil kitabi was sunnah.
Sallama Shehu ba, duk abin da Shehu zo da shi ka sallama mar, domin kaga ya ce domin da abin da ya zo da shi ya dace da Qur'ani da Sunna, kamar da Shehu Ibrahim ya faɗa, usisa bis sunnati wal furqani.
Sallama wa Shehu bi sunnati wal furqan.
Shehu Tijjani duk abin da ya zo da shi bai taɓa zuwa da son zuciya ba, domin kudubi ne, kamili ne, kuma ya kai matsayin da sai da ya kai cikar hankali a shekara 40 aka ba shi ɗariƙar.
Babu. La ilaha illallah.
Kuma a lokacin ɗan shekara 25 duk ilimin da ke littafi a duniya ya gama da shi, duk duniya tsoron an sana masa ilimi.
La ilaha illallah. La ilaha.
Idan ya ba da tafsirin Qur'ani duk duniya ba mai iya ba da wani tafsirin ba sama da shi.
La ilaha illallah.
To kaga son zuciya ta wuce, kuma ga tsarkin nasaba, ga tun da ya taso a harkar hanya Allah kaɗai yake, ba taɓa ganin sa wata hanya mara kyau ba.
Babu.
Aure ba mahaifinsa ya masa rana ɗaya saki matar,
Ya ga shi ba zai iya ba.
ya ce ni Allah nake nema, eh ni na da aikin yi, Allah nake nema, ke kuma kina son kula ta kwanciya, ni ko Allah nake nema.
Ina da aikin yi. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Saboda tawaru'unsa ma ƙarshe a rayuwarsa da lokacin auren ya dan ya kare samu na kasu a rayuwa, sai ya je so bayi guda biyu, barka da mabaruka, sai da barka da mabaruka, su ya sayo bayi ya sayo, Suka haifa masa ayan nan guda huɗu wanda biyu ne suka aka samu abin a cikinsa.
La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To haka Shehu Tijjani yake. Don haka wajibi ne mutum ya gaskata shi, domin Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce kullu ma samitu ne, duk abin da ku na an ci na faɗa, ku auna shi da mizanin shari'a.
La ilaha illallah.
Dan ya baka ka huta ma. Kai fakhuzuhu fatrukuhu.
Fama wafaqa wa ma khalafa Shikenan.
Kar ka ƙara shan kanka wahala.
Wayyo Allah na.
Annabi ya faɗa wata magana, Shehu Tijjani kwaikwayon sai ya ce duk abin da kuka ji an ce hadisi ne na faɗa, in kai mumini ne ka auna da zuciyarka, ka gamsu wannan abin zan iya faɗa sa.
La ilaha illallah.
Haka annabi ya faɗa, wannan abu na jin daɗin sa.
La ilaha illallah.
In ka gamsu kai akan ka gama ka gamsu ma kai kana mumini, ya kuma ni annabi Muhammadu wala ba zan faɗa wannan ba.
La ilaha illallah.
Wannan ma'auni ne.
Ma'auni ne.
To haka Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce duk abin da kullu ma sami'tu ba, duk abin da kuji an ce na ce, to ba fa kuma kowa aka ce ya auna ba, sai malami. Jahili ya sai auna ne?
Jahili da bai san komai ba ai dama.
Jahili ya sai auna ne? Malami ya zo ya zauna ya adalci, ya duba hadisi da Qur'ani, abin nan ya dace, in bai gani a Qur'ani ba duba hadisi, ya dace, eh, fa ku zo. In ku ya saba hadisi da Qur'ani, to ai ba annabi ba ne, ba ni aka aiko muku ba, ku bashi.
Ku bashi.
To kuma wallahi ba za a ba a samu ya saba din ba.
Babu. Ai da akwai da yanzu an fidda shi. Manyan magabata ko Shehu Ibrahim na ta ƙoƙarin magana akan Jawahirul Ma'ani da dassi.
Yau da Da kyau.
Yace an yi dassi.
Da kyau.
Na ce in dai Shehu Ibrahim ya iya cewa an yi dassi cikin Jawahirul Ma'ani, To yanzu dole mu ce abu kaza akwai kuskure.
Ya faɗa. Albishirinka.
A fairaya.
A gidan Shehu Malam Mudi muna karatun Jawahirul Ma'ani, akwai wanda za a zo a ce wannan abun ba haka yake ba. Wannan bugu ne aka yi, bugun na da ba haka yake ba.
La ilaha La ilaha
An yi dassi. Ba wani abu ba haka yake a rubuta ba. Kai a cikin sayar alƙalbi na ga wani waje muna karatun Shehu Abdulrazaki, ya ce nan wajen an yi dassi, gani aka yi magana wai ba ta fi ƙarfin a faɗa. Barka ji magana. Biha zalla Jibrilul Amin muwazzafan wa mustakhdaman fi sha'ani man ja'a maktama. Sai suka ce biha zalla Jibril Aminu muwazzaban. Muwazzaban. Manzala Shehu Ibrahim na faɗin martaban manzo Allah da martaban Madina, saboda manzala ta samu martaba. Sai ya ce Madina sai ta kai Jibrilu nan ya ajiye ofisin sa, nan ya dawo.
La ilaha
Sai suka wa wai ya yi girma a ce Jibril ya dawo na a yana zuwa ya dawowa ne. To annabi yake wajen Jibril ya kai farcen annabi ne.
Rashin sani.
Ce bi hazal Jibril amin muwazzafan, suka ce muwazzafan.
La ilaha illa ya je ya dawo ne.
Eh, zuwa ya kira dawowa. To ga annabi a zaune amma.
La ilaha illallah.
Sun manta annabi.
Ga annabi ai an gama Sallallahu alaihi.
An gama komai. Saboda haka Shehu Ibrahim Allah saka mu da alkhairi.
Allah ya saka ma Shehu da alkhairi.
Amin. Saboda haka akwai dassi a cikin abubuwa da yawa.
Wato sallama wa Shehu.
Qur'ani ne kadai ya gagara a madasin. Ai shi ma suna kawo masa hari.
Ana kaiwa.
Suna kare a fatattake su.
Ko kwanan nan naga wani bugu da aka caccanja wasu abubuwa.
To ka gani?
Sai dai da yake already mutane sun ɗauke shi.
To dan Allah Sharif, in banda mutane ba a ba adalci. Qur'ani da Allah ya ce wa inna nahnu nazalna zikru na lahu hafizun. Ake kora madasi Allah ke kora balle jihar mani.
Wallahi.
Ba sai dole a samu dasi.
Wallahi.
Ya kamata a riƙa hankali.
Kuma da yake Shehu Ibrahim mutumin gaskiya ne.
Allah nufa.
Bai ce abina bane bara in ɓoye. Ka san abin da yake damun wasu yanzu? Ai wannan abun faira ya shafa bara a ɓoye. Ai ba haka bane.
To ai ba shi Sharadi ce.
Ai ta faira sharadi ce. In ka cika kai ne ɗanta.
In baka cika kai ba ɗanta bane.
In baka cika ba kai ba ɗanta Ai ba wanda zai zo ya kuskure kuma a ce saboda shi ɗan kaza ne bara a rufe.
Da haka ji. Shehu Ibrahim ya kai Annabi Nuhu ne?
Bai kai ba.
Ya Allah ya da Annabi Nuhu da ɗansa.
Wallahi.
Nassin Qur'ani.
Innahu laysa min ahli.
Da kansa ba ce rabbi inna ibni min ahli. Allah ce innahu laysa min ahlik. Innahu amalun ghayru salih. Ashe Allah yi.
Gaskiya ne.
Ba ɗanka bane.
Wallahi.
Ba ɗanka bane.
Shehu Ibrahim ya yi dogon bayani kan dassin nan. Ya ce ko ni in na zo muna karatu in na duba nawa da na mutane saboda ni na original ɗin ne.
Sai ga ba ɗaya bane.
Sai in ga ba iri ɗaya bane.
Ɗaya bane.
Kuma mun zauna da malaman Misra da kaza da kaza. Allah za mu zo wannan ma Sharif za mu tattauna maudu'i guda.
Allah samu na rayu.
A sharaɗi na gaba shine assalamatu min al-intiqadi ala shay, shine kuɓuta daga barin yin inkari.
Eh, duk abin da mutum ya gani ga wajen Shehu to kale inkari.
Kaman shi ɗayan wancan ne, Mafhumin wancan.
Ɗayan wancan ne. Eh, mafhumin wancan ne, domin shi ai halifa manzo Allah ne.
In an sallama to ana nufin kada a yi Na'am.
Kar inkari. Ƙwarai kuwa.
Wannan shine ƙarshen sharaɗai Na suhuba.
Ƙarshen wannan na suhuba. Gaskiya.
To Sharif, ko akwai wata ɗauraya da za a yi mana tun daga lokaci ya kamo?
To a ɗauraya dai nasiha ce.
Na'am.
Duk abu da mutum zai yi dan Allah, mu ji tsoron Allah. Ɗariƙar Tijjaniya ba ci aka dole kai ba.
Na'am.
Ba tayim ne.
Na'am.
To ko in ka shigo ko akwai sharaɗi.
Haka.
Kamar mace ce ta auri mutum, wajibi ta yi ɗabi'a ta gidansa.
Haka.
Wajibi ne mutane su tsaya a abin da Shehu Tijjani tsara, abin da Shehu Ibrahim ya bi kai ya sake wara har wa'abi. Domin Shehu Ibrahim bai kana sabon tsari ba.
Bai kawo ba.
Abin da Shehu Tijjani ne ɗabbaka.
A wasu ɗariƙun Sharif in mutum ya zama haka sai ka ji an ce masa kaman ƙadariya shazaliya.
Eh, yawwa.
Ko ba haka ba ne?
To ka gani?
Eh, amma shi Shehu ba wannan.
Yana nan, so ai ya san ba gaba da nan.
Ba garo ƙofar nan ta manzo Allah.
La ilaha
Ni Shehu Tijjani ya tsaya. Saka ya kamata mutane lalle su ji tsoron Allah, su tsaya su yi riko da abin da aka sa su. Kuma Sharif
To Sharif, wani kira za a yi ga 'yan uwa 'yan faira wajen komawa neman mecece ainihin koyarwar Shehu?
Ilimi, a kuma makaranta, Sharif, don mun yanzu ba zama neman kuɗi a cikin tafsira da mu dawo aka Shehu ya faɗa, ya ce abin mamaki, mutane sun tafi neman kuɗi, sun tafi neman abin da ke ba wajibi, sun bar abin da ke wajibi, sun tafi neman gairu, sun bar ainu.
Tun a wancan lokacin Sharif yake cewa an tafi neman kuɗi? Sahibul faira.
Saboda haka ya kamata mutane a nemi ilimi, ɗariƙan na neman fiƙihunta, komai sai an yi shi, wala ya fa'ala fila hatta alama hukuma lafi. Ya kamata mutum da abin zai bi ka'ida, ya bi makarantar, ya je ya samu alin abin, ya tambaye su guda masa, ba kawai mutum ya daka ba.
Gaskiya ne.
Wannan akwai haɗari. Kuma ɗariƙar, Sharif, da yawa akan hanya ake ba da ita.
Na'am, gaskiya ne.
Mutum kawai shi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah kiyaye mu, Allah gyara zukatun mu.
Amin.
Allah kiyaye ba ƙasar mu zama lafiya. Wani gidan talabijin namu na Madinawa, to Madina TV ko Madinawa TV.
Madinawa.
To Allah ƙara masa albarka, Sharif, Allah saka muku alkhairi. Masu ɗawainiya cikin mata addu'a, Allah saka muku alkhairi, Allah ƙara bunƙasa shi, ya kare dukkan sharri, ya ba dukkan alkhairi, Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya saka muku alkhairi.
Amin sidi. Masu kallon mu da sauraron mu, Saidi Sharif Muhammad Saidi Sharif Ɗanlami Mai Kwano kenan. Kun ji sunan hakubuce mun yake, saboda ni ma na ji jiginiya.
Ya Sharif.
Kun ji dukkanin maganganun da kuke ji, a wato kuna ji ne daga gurin ahalinsa. Lallai lallai Allah ya saka ma Sharif da alkhairi. To a gashi mun kwararo bayanunnuka, ga lokaci ya cin mana. Ina ga sai dai mu haɗu da ku a sati na gaba don jin mu akan ɗori kan cikamakon sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya. A madadin hukumomi da shugabannin wannan gida, da masu ɗauka mana hoto da masu tace hoto da dukkanin masu tallafawa da ba da gudunmawa da masu bibiyar shafin namu ma na YouTube channel suna kalla duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ni dan uwanku Sharif Almusaddiq a Kano nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sharif, ayyau masu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Masalam.
Ba.